Jinni naki yana iya zuwa hira inda kike, sigan mutum gashi lahiya lau. Jinnin ki ne zai kwanta miki da hankalinki, ke baki sani ba. Ke gane, jinni na iya kama da wanda ka sani, jinni na iya kama da mijinki ya zo miki, babu shiga wadda ba su saboda shaidancin su. Ina son ka sani, jinni suna da abubuwa da yawa na ban mamaki. Akwai ƙarya, akwai rashin alƙawari.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma daga tashar Amhar TV. Ni Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku, inda muke tare da bakuncin Malam Akarami Babangida, shugaban cibiyar Akarami Islamic Medicine Store da ke shiyar Mabera Old Airport a jihar Sokoto.
Lalura wadda ta shahi jinni gwargwado, ina son in yi ma bayani mataki-mataki ce ko kuma kala-kala ce. Idan ka dibi matsalolin mafi yawa da ke addaban mata, mafi akasari daga cikin 100 za ka ga kashi kusan 60 ko 70 da ka ga mace ba ta da matsala wadda ta shafi jinni. Kuma matsalolin ana ɗauko su irin wuraren rashin tsafta da rashin ɗaura ɗankwali da rashin kamun kai. Akwai ta gehe da yawa, saboda jinni suna da wani abu guda. Idan ka kula cikin al'umma sun hirar ma mata. Yan yau ana buki, wagga da ta faɗi, za ka ga wata ta faɗi can, wata ta faɗi nan, wata ta kwanta, wata tana kuwa. Mace na iya bubbuge kanta ma bata sani ba, saboda matsala ce ta shafar jinni. To Allah da ya yi ciyo ko kuma shi da ya yi jinni kuma ya yi maganin su. Ko ka sani ko baka sani ba, akwai maganin su. Jinni na iya kore ma mace mazaje na aure. Ko zo mata sai ka ga yana iya zuwa biyu, zuwa guda, ya biyo ta ma sai ka ga ya kasa zuwa gidansu. Akwai matsala ta jinni. Ba son ta abbayi ba, za ka ga mafi akasari ana ina so tana so, amma gagara auren tsakanin su sai shi waya. Saboda za ka ga aljani ya ce ya ɗaura aure da ita ko kuma mata taita, ka fahimta, ya ɗaura aure da ita ko kuma mata taita, ko kuma ka gane abubuwa da dama waɗanda za ka fahimta game da matsalar da ta shahi jinni. Ka fahimta, abubuwa da dama waɗanda za ka ga matsaloli na waɗanda sun shahi jinni. Ka gane, abubuwa da dama waɗanda za ka gani. Shi abu mai kyau, shi abu mai kyau. Mataki-mataki na jinni: faɗuwar gaba, alamu faɗuwar gaba, yawan baƙin rai, ka fahimta, yawan jin hitina da kowa, namiji ya tunkari mace ta tadda mata aure ma jinni bai bari ba. Akwai wanda mijinta ma ana son ya sadu da ita bai gamsuwa. Jinni ya kai lokacin da zaka sadu da iyalinka ba zai ban maniyinka ya kai cikin iyalinka ba. Shairi ne na jinni. Sai kaga an yi aure shekara 1, shekara 2, shekara 3 babu karuwa. So wannan abu da nake gaya ma, wannan abu da nake gaya ma matsaloli ne na jinni. Abin da ya shafi matsala jinni, akwai wani ciwo da ke addabar mutane, Malam Nuhu, yana addabar manya da ƙanana. Za ka gane shi kamar jinni, kamar kuma farfadiya. Za ka gane shi yana bugu-bugu bayan kwana guda guda, babba ko mutum in ya kama bugu shi kai. Malam Nuhu, idan wannan ciwo ya kama ka, ko idan ya kama ki, idan ya buge ka, idan baka faɗi ka dalalo miyau ga bakinka ba, kai yi boli, kai yi zuha, ka yi kwana, wannan abin bai zai sake ka ba. Mafi yawa mutane ba su gane ba. Yana da kyau Herbal Islamic Center a zanka tuntuɓar cibiyar Herbal Islamic Center, daɗa ko ta Akarami ko wadda ba ta Akarami ba. Kai kuma tsakaninka da Allah, in an zo inda kake baka da magani, to ka yi bayanin bani da magani. Wannan magana ce mai kyau, wannan magana ce ga 'yan uwa abokan hulɗa. Malam Nuhu, duk yadda jinni ke addaba, insha Allahu da yadda Allah za a baka magani kuma za ki samu waraka ko za ka samu waraka ga dukkanin damuwarka wadda ta shahi jinni. Wannan cuta ta jinni, musamman wannan lokaci, za ka ga mafi yawa za ka ga akwai mace na iya shiga ɗaki ko namiji ka ga gitta mutum, ko ka ga mutum ya gitta, ko ka ga inuwa, ko ka ga mutum na tahoma, ko ka kama yawan mafalkayye ba gaira ba dalili, yaye yaye. Daman mafalki, kamar yadda malamai suka yi bayani, mafalki ya kasu kusan kashi uku. Akwai mafalki wanda ke zuwa daga Allah, akwai mafalki wanda ke zuwa daga shedannu aljannu, akwai kuma mafalki na kana son abu ga ranka ka kaga shi, kana da buƙatar za ka yi aure, kana iya mafalkin ka aure, ka samu ranka abin. Su Malam Nuhu, wadda ta ji bata da lafiya, wanda ya ji baya da lafiya, wanda ya ji kwatankwacin abin da muke bayani, Ya kai gare shi, yana iya zuwa ya gwada kuma za a samu dacewa da yadda Allah. Allah shi ne ya ciwo kuma shi ya yi magani. Kuma ba za ka gane ba sai ka gwada. Matsala duk yadda jini ke addabar ka, suke sa ka kuwa, suke sa ka ciyan kai, suke riƙe ma kafafuwa, su kwakwange kafafunka, suna tozarta ka bainar jama'a. Insha Allah Malam Nuhu, in ka zo za ka samu waraka da yadda Allah. Malam Nuhu, ko mace ta faɗi cikin mutane tana murje-murje, tozarci ne, akwai kunya. Sai ke gama a ce ke kaza ke kaza, duk baki sani ba. So ina ba da shawarwari ga wadda ta jiya ko wanda ya jiya yana da irin wannan matsala, ya tuntuɓi cibiyar Academy Islamic Center wadda mazauninta na nan a Mabera Mujaya Old Airport, tsohon hilin jirgi. Insha Allah idan ka zo, yaro wanda jinni ke tsoratawa, yaro wanda baya cin abinci, yaro wanda yana shan mamma yana ramewa, an rasa gane matsala, yaro wanda ake ganin ba ka gane jini, ba ta yadda ba su iya kama mutum, ba ta yadda ba su iya kama mutum. Na uwa suna iya shahawar yaron da ake shayarwa, na yaro suna iya shahawar na uwa. So yana da kyau idan ka ji irin matsalar da aka yi ma bayani kana da ita, to ka tuntuɓi cibiyar Academy Islamic Center, insha Allahu za ka samu waraka da yadda Allah. Akwai magunguna, Malam Nuhu, waɗanda suka shafi gaba ɗaya. Insha Allahu idan ka zo ka yi bayani ba mu da abu, za mu yi ma bayani, ba mu da shi ka ƙara ba gaba. Amma inda jinni ne, duk yadda suke addaba ka, suke damuwar ka, suke sa ki kina ganin ana zuwa ana wucewa, ko kuma ke kai wani munzali baki aure ba, to ki jarabta ko ka jarabta. Insha Allahu za a samu waraka da yadda Allah, in Allah ya so. Ba maganar Najeriya ake yi ba, a duk inda kake saƙonmu idan kana da buƙata zai isa gare ka insha Allah. Lambobinmu su ne 09131312155, 09131312155, ko kuma 08100022155, 08100022155. Wa'annan lambobi idan ka kire mu, insha Allahu ka neme mu ta hanyar WhatsApp ko kuma ta hanyar waya, za mu amsa ma kuma za mu ji ƙorafinka kuma za mu amsa ma mu ai in saƙo ne za a tura, in kuma wani abu ne insha Allah za mu baka shawara akai ne. In kuma ka zo wurin mu kana da buƙatar ka gane wurin mu kuma, ko shi bai zama matsala ba insha Allah. Wa'annan lambobi namu ne, idan ka kira kana magana da cibiyar Academy Direct. Wannan lambobi da an ka ce 091313121 ita ce number WhatsApp namu. Malam Nuhu, idan ka zo akwai masauki inda za ka zauna, za a diba ka, za a diba matsalar ka, za ka yi bayani. In ta shawara ce za a baka shawara, in ta ba da magani ce kuma za a baka taimako, da yadda Allah za ka samu biyan buƙata. Ai Malam Nuhu, in an ce rashin lahiya ba ta da namiji, ba ta da mace, ba ta da kuma tsoho, ba ta da yaro. So ita rashin lahiya kowa tana iya ta kama. Kwazo kowaye ne za a bashi magani insha Allah. Akwai alamomin jinni da za a gane: yawan harara, yawan jin kai, yawan ɗaga, suna iya saka abubuwa da yawa. Sannan akwai alwuƙaya, wani jinni ne alwuƙaya yana da waiwar kasuwa in ba wanda ya sani ba. Idan an ce alwuƙaya, wani jinni ne, ka gane, jinni ne wanda misali shi kusan in ce ma jinni ne mai wahalar da mutum. Mace idan ya kama yana wahalar da ita. Alwuƙaya wani jinni ne wanda yana da wahalar suwa sosai. Za ka ga babu ta inda bai iya hitowa. Jinni naki yana iya zuwa hira inda kike, sigan mutum gashi lahiya lau. Jinnin ki ne zai kwanta miki da hankalinki, ke baki sani ba. Ke gane, jinni na iya kama da wanda ka sani, jinni na iya kama da mijinki ya zo miki, babu shiga wadda ba su saboda shaidancin su. Ina son ka sani jinni suna da abubuwa da yawa na ban mamaki. Akwai ƙarya, akwai rashin alƙawari. Insha Allah wanda tuntuɓi cibiyar mu za a bashi taimako kuma za a samu waraka da yadda Allah, in Allah ya so. Yawan kama kai, yawan ɗaure kai, yawan hita babu ɗan kwali, yawan tsafta. Dama jinni suna son ƙazamta, suna da shawa, suna ina ne an tambaye manzon Allah wurin kwanan shedanun aljannu, sun ka ce wurin jijji, wurin shara, wurin ƙazamta. Jinni babu inda suka kwana illa jinni ma in ka kula suna kwana cikin hantunan mutane, wurin ƙazanta a shadda can ne wurin kwanan su. So yana da kyau ka tsaftace kanka, ka tsaftace jikinka, ka tsaftace kanki, ki tsaftace jikinki, ka kula da kanki. Ala kullu halin ki zamo kina da ɗan kwali a kanki, ki kare mutuncinki, ki kula da kanki insha Allah. Kuma idan an je shiga bayan gida, Allahumma inni a'udhu bika min al-hubus. Idan ka hito ka ce gufranaka, ka gode ma Allah.
Sanyi
Mataki-mataki ne, yana da juyawa a cikin jikin ɗan adam, yana canja launi lokaci zuwa lokaci. Malam Nuhu, sanyi wani ciwo ne wanda mataki ne kamar na iska. Ba za ka gane kana da sanyi ba sai ya kama ka ko kuma yana cikin jikinka baka san da shi ba. Sanyi na iya haifar ma da illa wadda kai kanka ka rasa menene matsalarka. Sanyi na iya sa gaɓoɓi ko gaɓɓai ko matsala yawan jin matsaloli cikin ciki. Wani lokaci za ka ɗauki kana da ulcer, ko za ka ɗauki hanjinka suna ta kuka, ko za ka ga gaban mutum yana zubar da ruwa. So da yawa za ka zo asibiti ka ji kamar matsala, a auna a ce ba a ga komi ba. Sanyi yana ba da irin wannan matsala a jikin ɗan adam. Sannan yana da kyau har yau har kullum, saboda ruwan da ake sha na sanyi ko ta'ammali da ake yi na ruwa, muna ba da shawarwari idan za ka yi amfani da ruwa ko ga sanyi ko ga zahi, ka zan ka kashe sanyin wannan ruwan, a samu ‘yan ruwa masu ɗan ɗumi, shi ɗumin nan ya zamo bai cutar da kai, ya zamo kuma ba zai yi yawa ba. Kamar yadda na yi bayani kwanan baya, na yi ma magana ruwa masu ɗumi aiki da su sunna ce ta manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ruwan da zai aiki da su sai sun kasance suna da ɗumi, suna da ɗumi. So in wanka za ka yi, in za ka sha, in za ka kama ruwa, in za ka je bayan gida, in za ka yi arwalla, ya kasance ruwan nan ba su da zahi mai cutar da kai, kuma ba su da sanyi wanda zai cutar da kai, su zama mutawasiɗa tsaka-tsakiya. Sanyi yana da aibi a cikin garkuwar jikin ɗan adam. Sanyi na hana ala kullu halin ka ji jikinka yadda kake so, ka tashi kwana da safe ga ka kana son ka tashi idonka biyu, ka ji jikinka ya mutu. Gashi ana kiran subahin, ka ji baka iya tashi, sai ka taso ma ana kiran subahin ka zo ka yi boli ka yi komi ka koma ka kwanta. Matsala ce ta sanyi. Ka waye gari ka ga gaban ɗa namiji baya tashi da sahe. Malam Nuhu, matsala ce ta sanyi, infection ne. Daɗa sanyin mataki-mataki ne, akwai sanyi na raɓa, akwai sanyi na fadama, akwai sanyi jan sanyi, akwai sanyi wanda ke karya garkuwar jikin ɗan adam. Mai taɓa mi? Mai taɓa ƙwayaƙwan na lahiya. Misali, wanda zai ci abinci ya ɗauki ruwa masu sanyi da ƙanƙara ya sha. Abincin nan yana daɗewa bai yi aiki cikin jikinka ba saboda na'urorin da ya kamata su tace wannan abincin. Malam Nuhu, ka sa musu ruwa masu sanyi sun yi slacking, ba za su samu jin daɗin niƙar ma da abincinka ba. Malam Nuhu, yana da kyau mu gano illoli na sanyi. Sanyi na tashi daga farin sanyi ya zama jan sanyi, daga sanyin fadama ya koma jan sanyi. Malam Nuhu, cikin waɗannan sanyi da nake lissafo ma, babu sanyin da ya haɗarin sanyin fadama da jan sanyi. Domin jan sanyi da sanyin fadama yana da wuya, ana warkar da shi, amma idan ka tsare shan magani akan ƙa'ida. Dole ka tsare shan magani bisa ga ƙa'ida, bisa ga yadda anka ce ka sha magani, bisa ga yadda anka ce ka yi amfani da magani. So waɗannan shawarwari suna da kyau ga wanda ya ji matsaloli irin haka. Malam Nuhu, sanyi na sa kumburin ƙafafu, sanyi na sa kumburin jiki wani lokaci. Wani lokaci sanyi yana sa yawan ciwon kai, ka ji tsagen kanka yana ciwo, ko ka ji kanka gaba ɗaya yana ciwo. Malam Nuhu, sanyi ne. Sanyi na sa zubar ruwa ga mace ko ga ɗa namiji a gabansu. Matsala ce ta sanyi. Daɗa farfarin ruwa ne, ruwan ɗorawa ne, ruwan wasu kala ne, kafin ka yi boli wata rana ka ji kan gaba gare ka yana ɗan yi ma zahi, ko kana jin zahi wurin boli, to yana da kyau ka sani matsala ce ta sanyi. Sanyi na sa jan ido, ka ga ido suna ja. Sanyi na sa a kama murza ido. Sanyi na sa a kama jin kunne yana dunduni, kana jin kama dum ga kunnenka. Waɗannan matsaloli suna asasa sanyi. Sanyi ya kai ka zo ma iyalinka wajen mu'amala ta kwanciyar aure, ka ga ba ka iya minti 2 ko minti 3 ko minti 5 masu kyau, ka riga ka shawarka ta zo. So duk matsala ce ta sanyi. Ɗa namiji ko wane iri ana son lahiya ta ita ce. Ko babu komi idan ka zo mu'amala ta aure a kasara ba a samu ba a samu minti 15 ko minti 20 kana biyan buƙatarka.
Kowane irin ɗa namiji ne shine lafiyarsa. So idan ka ga baka iya biyan wannan buƙata, ka je biɗan magani. Wallahi Malam Nuhu, baka da lafiya. Daɗa ko ka yadda ko ka yadda, zaka ji wani ya ce ma shi bai ma san abin da a sanyi ba, ai shi bai da sanyi, bai ko shan maganin sanyi. Shi duk irin waɗannan maganinnuka kuskure ne, kuskure ne. Yadda ka ga an kai ka makaranta ka nemi ilimi, to haka kuma kai ka san tun da an kai ka makaranta, kai ka san waɗanda sun ka san matsalolin sanyi, ka san gaskiya ne. Sanyi, Malam Nuhu, bai da babba bai da yaro. Sanyi baya da babba baya da yaro. A yi jariri kaga jiki ne, saboda tun cikin ciki uwa ce ta yi shan kankara, ta yi shan ruwan sanyi, zahin nan da taka ji ta tattara sun haɗu da shi. To tun cikin ciki, Malam Nuhu, kana iya samun waɗannan matsalolin da za ka ga tun cikin ciki, kana iya ganin gaba ga yaro ya zama ƙarami. So Malam Nuhu, sanyi misali ba za a ce yana kama yaro yana kama babba. Komi ƙanƙanta ka, sanyi na kama ka. Akwai sanyi ma wanda ake ɗauka ga tayas, akwai sanyi wanda za a ɗauka ga daɓe. Ka fahimta? So karkace sanyi wai yaro ɗaya, ai ba babba ɗaya kama jina ba. To kuma sanyi akwai na mata, akwai wanda za ka ɗauko ga mace, akwai kuma wanda za ka samu mace, kai ka zo da abinka ka sa mata. Akwai kuma sanyi wanda ita kuma gare ta ka ɗauke shi. Kamar yadda ni ma bayani, sanyi mataki-mataki ne, ba wanda ba a iya gani da sanyi. Don duk wanda ke ta'ammali ya sha ruwa, ya yi wanka da ruwa, ya fi cikin sanyi, cikin iska ya wuce, to kuma ya shiga toilet ɗin da ba nashi ba, ma'ana a yi sharing ɗin toilet. Kar ka ce wai don toilet ɗinka yana kai ɗai. A'a, akwai lokacin da uzuri zai kama ka zo bakunta ka sauka. Malam Nuhu, bolin wani in ka yi iska ya bugo ka, kana ɗaukar sanyi. Warin bolin wani da zaka ji kana kamuwa da sanyi. Sanyi virus ne, iska ne wanda everyone, kowa yana iya ɗaukar sanyi, ba sai wanda adda aure ba. Sannan haihuwa kullum muna kira, idan za ki sha maganin sanyi, idan za ka sha maganin sanyi, kar ka sha maganin sanyi baka baiwa iyalinka ba. Namiji ɗai yana da mata gida, shi ɗai ba zai sha maganin sanyi ba tare da iyalinsa sun sha ba. Saboda ko ka warkar da naka, ka kashe naka, Malam Nuhu, yana ka koma gida kuma ka ɗauko, ka sake ɗaukowa gare ta kuma ita tana da shi. Ko kuma kana da mata biyu ko kana da mata uku, to yana da kyau idan za ka sai maganin sanyi, ka yi ƙoƙari kowace ka sai mata maganin sanyi. Yana yiwa ta tsakiya ita ke da sanyi, yana yiwa ta farko ke da sanyi, yana yiwa ta ƙarshe ke da sanyi, yana kai karan kanka kai ke da sanyi. Kuma lokacin da ka zo an kai mu'amala ta aure, ka sama wata daga cikinsu, daga ƙarfin jini ne. So yana da kyau mu kula da lafiya, saboda lafiya jari ce. Ana aihuwar yaro baka san matsala ta ba, ga yaro bai jiki ya cimbire, ga shi da ƙarami ɗan ƙarami, saboda matsaloli ne waɗanda ya kamata a kula. Matsaloli ne waɗanda ya kamata a kula. Ba na ce shi maganin sanyi fa, idan za ka neme shi, ka neme shi ta ɓangaren Herbal Islamic. Maganinmu na gargajiya, maganinmu wanda an ka sani tun farko, daga ciki aka yi paracetamol, daga ciki aka yi Panadol Extra, daga ciki aka yi maganin ulcer, da dukkan maganin bature kowane iri ne, daga cikin maganin gargajiya aka samo shi. Kowane irin magani ne. Maganukanmu su ne da asali, su ne aka sani. Kar ka ce wannan lokaci ko wannan ƙangin da muke ciki, ka ji mutum ya ce shi gaba ɗaya baya shan maganin gargajiya, kuskure ne. Akwai maganin gargajiyar da shi ɗaya ke kashe matsalar da kake ɗauke da ita. Akwai kuma ciwon da maganin bature ɗin shi ɗaya za ka sha warkar ma da ciwon da kake da shi. So idan baka da lafiya, ka buga kowane gefe saboda ka samu lafiyarka. Magunguna na sanyi, idan ka zo kana iya sayan full dose ɗin maganinmu, za mu baka maganinmu. Idan baka iya sayan full dose kuma, za a yi ma bayani ka fara sayan na kaza, ka je kafin ya ƙare ka zo ka sai kaza, ko kuma za a baka kaza. Za ka yi bayanin matsalarka. Mace idan ta zo ta yi bayanin matsalarta, ina ganin zubar ruwa, ina ganin farfarin ruwa, ina fama da ƙaiƙayin matse matsi, ƙaiƙayin gaba, zafin gaba, to za mu san wani irin magani ya kamata mu ɗauka mu bata. Za mu ɗauki daidai da matsalar da ta yi bayani, sannan mu bata magani. Idan matsalar da muka ji ta yi bayani ba mu da irin wannan matsala wadda ta shahi asibiti ce, za mu baki shawara ki je asibiti domin a duba ki a ga meye ne lafiyarki.
Idan kuma daga cikin matsalolin da ki yi bayani kaɗan akwai sanyi, to za mu baki maganin sanyi. In mun ji akwai wata matsala sama ga wadda ba irin tamu ba kuma za mu baki shawara. Kamar yadda Allah ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku nemi ma'abuta sani, ku tambaye su, su ba ku abin da sun ka sani. Idan baka sani bayan an tambaye ka, ka ce baka sani ba. Manzo Allah ya ce baka sani ba rabin ilimi ce. Mallamai ma sun ce rabin ilimi ce. Ban sani ba, ban sani ba ta hutar da kowa. Kar ka yi kankan ba ga abin da baka da ilimi gare shi. Kar ka shige wurin gyaran tsara a kalle ta. A tsaya bisa ga abin da ake da ilimi gare shi. Samu na Allah ne, rabo na Allah ne. Inda za a sami Akarami shine a nan Mabera Muja Old Airport, Ofa Road. Tsohon hilin jirgi nan cikin Ofa Road. Wanda san Ofa Road ko san Old Airport, idan ya zo nan ya yi tambaya, insha Allahu za a kai shi wurin Akarami, kuma za mu baka abin da muke da shi. Ba za mu baka abin da ba mu da shi ba. Lambobin wayar da ake iya samu na gare su su ne 09131312155, 09131312155, ko kuma ka tuntuɓe mu ta wayannan lambobi 08100022155, 08100022155. So wayannan lambobi idan ka tuntuɓe mu ko ta hanyar WhatsApp ɗinmu ko ta hanyar telefon ɗinmu, insha Allah za ka sami mu, kuma za mu ba da kulawa ga wanda ya kira mu domin mu ya ba mu ya faɗi matsalarsa kuma mu ba shi bayani. In ka kira ma kana ta waya ma, in kana iya bayanin matsalar ka ba sai ka zo ba, za mu ba da magani a kai ma har inda kake. Wanda muka ba magani ya kai ma za ka ba shi kuɗin mashin ɗinsa. Shawara wadda nake bayarwa, wannan matsalar sanyi da muke magana ta yi yawa cikin al'umma, ita ce ke addaba al'umma, ita ce ta fi yawa a kasara. Akwai matsaloli irin su ulcer, akwai matsaloli irin su typhoid, akwai matsaloli irin su malaria, akwai matsaloli irin su cancer, sikila, typhoid, matsala wadda ta shafi ciwo na HIV. Akwai maganin da ake gwadawa kuma insha Allah za a samu waraka da yadda Allah. Abin da ya shafi hijama, ƙaho na zamani, ƙaho na gargajiya, ba wanda ba ma yi, ba wanda ba ma yi. Wannan shine.
A nan za mu dakata a cikin wannan shirin, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tayin da muka yi muku. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake cewa ku ci gaba da sauraron dukkanin shirarwar mu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da ma sauran kafafen sadarwa. Mun gode.
Jinni naki yana zuwa hira inda kike.